Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan kai farkon shigowa ne cikin wannan channel ta mai albarka, wato kai ƙoƙari ka danna mana liking ɗin nan, ka danna mana ƙararrawa, ka zaɓi all, duk sanda muka saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Yau shirinmu a yau za mu kawo muku downloading statement account akan GT Bank. GT Bank shi ma, kamar yadda na faɗa a baya, banki ne wanda yake da ma'amala da kwastomomi da yawa a faɗin Najeriya, kai har da ƙasar waje. Kuma wato banki ne wanda application ɗinsa yana da tsare-tsare wanda suka bambanta da wasu application na banki. Kuma GT Bank gaskiya banki ne wanda yake da matuƙar network. Kamar yadda na faɗa a baya, duk banki in dai zamanto yana da babban application, to da wahala ka same shi da matsala ta network. To GT Bank shi ma, in Allah so ya da, yau wannan bidiyon namu za mu nuna muku wajen da za ku zo ku yi downloading ɗin statement account ba tare da ka je banki ba kana ta faman zirganiya a bincika maka wannan kuɗi ya shigo ko wannan kuɗi bai shiga ba, a'a, ko transfer da na yi ta tafi ko bata tafi ba, Allahu a'lam. To insha Allah yau za mu nuna maka yadda za ka yi da kanka kai downloading ɗin statement account naka. Duk wanda ya ce ya turo maka kuɗi, matuƙar sun caje shi can kuɗin ya fita daga account ɗinka, to insha Allah in dai kai downloading statement account naka, to za ka gan shi a cikin bankin ka. Matuƙar kuma ba ka gan shi ba a cikin wannan downloading ɗin statement account ɗin naka, to kuɗin nan bai shigo bankin ka ba. Saboda haka sai ka kira wancan ya koma bankin sa ya duba. To Allah so ya yarda, ba tare da ɓata lokaci ba, kar ka mance, kai dai kawai abin da za ka yi, kai mana subscribe a wannan channel. Duk sanda muka saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Mu je mu ga shirin. Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda nan muka alƙawari, zan kawo muku statement account na GT Bank, wato GT World. Da farko, suna na Balarabe Yusuf Ungogo a cikin wannan channel mai albarka, wato Biwo Ungogo Tech. To alƙawarin da na muku, insha Allahu, kuma kamar yadda wani bawan Allah ya mun tambaya, na ce masa in Allah ya so, sannan a hankali zan kawo muku wannan statement account na GT Bank. Duk mai mu'amala da GT Bank to ya tsaya ya kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin ya ga yadda zai downloading ɗin statement account ɗinsa gaba ɗaya ba tare da wani matsala ba. Kar ka mance ɗan uwa, kai ƙoƙari kai subscribe a wannan channel mai albarka. To da farko za mu zo mu shiga GT World ɗinmu kamar haka. Idan muka shiga GT World ɗinmu kamar haka, ya buɗe mana. Bari ya buɗe ya nuna muku yadda za ku yi downloading ɗin statement account a GT Bank. Gashi nan yana buɗewa, sai mu zo mu taɓa haka mu yi login ɗin shi. To wannan shine ainihin fuskata ta, wato home ɗina na GT Bank. To ya za mu yi mu downloading ɗin statement account a GT Bank? To yadda za mu yi mu yi downloading ɗin statement account, kowa san nan dai nan ne wajen transfer. Idan za ka yi transfer na kuɗi, nan za ka taɓa ka yi transfer. Sai ka taɓa new beneficiary. Idan sabon transfer ne za ka yi, sai ka taɓa nan. Idan ka taɓa nan, sai ka dawo nan sama ka yi select account to debit, account ɗin da za ka tura kuɗi naka kenan, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, sai ka dawo nan wajen amount, shi ma sai ka taɓa shi haka. Misali, sai ka sa ₦2,000. Idan ka sa ₦2,000, sai ka dawo nan ƙasa wajen account debit, shi kuma sai ka sa account number ɗin, gashi nan dai da sauransu. To a gaggauce dai kawai bari nuna muku yanda za ku yi downloading ɗin statement account a GT Bank. To idan ka buɗe app ɗinka kamar haka, sai ka ja nan gefe. Idan ka ja nan gefen hannun dama, ya kawo ka wannan waje. To ga wani waje nan ina nunawa da kibiya inda aka nuna statement, inda aka nuna account statement. Na kusa da shi kuma aka nuna cash express, sannan na kusa da shi aka nuna request. To abin da zan ya fi muhimmanci a nan a wurin mu, mu masu application, ko kuma in ce mu masu account bank a GT Bank, wannan waje da aka sa account statement shine za mu zo mu taɓa kamar haka. Idan muka taɓa shi haka, nan ya nuna mana na farko, ya nuna mana na biyu, ya nuna mana na uku. Duka ba ruwanku da su. Wannan na farkon shine za ku ɗauka, wato statement request. Sai mu zo mu taɓa shi kamar haka. Idan muka taɓa shi a haka, na haka, idan muka taɓa shi haka, sai mu danna statement account. Idan muka taɓa statement account ɗin na farkon nan, muka taɓa shi haka, to wannan na ƙasa inda kuɗin mu yake nan za mu yi tick ɗin nan, mu yi point ɗin nan, mu yi tick ɗin nan a nan, sai mu taɓa shi haka. Idan muka taɓa shi haka, sai mu dawo kuma wannan na ƙasa na biyu, shi ma sai mu taɓa shi haka.
Idan muka taɓa shi haka, a nan abin da za mu yi, misali yau muna 5 da watan July, to sai mu ɗauka mu downloading ɗin statement account tun daga 1 ga watan May. Tun daga 1 ga watan May. Bari mu ɗauko watan May. Ga watan May, misali 1 da watan May, sai mu zo mu yi set a nan. 1 ga watan May, sai mu zo mu yi set a nan haka misali. To sai na ukun nan shi kuma na ƙasa, sai mu zo mu sake taɓa shi shi ma haka. Ga shi nan, sai mu zo mu taɓa haka. Idan muka taɓa shi haka, shi kuma ba za mu taɓa komai ba tunda a daidai yake. Yau muna ainihin 4 da wata kenan. Yau ina jin 4 da wata kenan, na mance ɗazu na ce ok, 5 da wata ne, 5 da wata ne, sai mu zo mu bar shi 5 da wata. Idan muka bar shi 5 da wata, sai mu zo nan ƙasa sai mu yi set. Kun ga yau 5 da watan July 2023, sai mu zo mu yi set a nan. To idan muka yi set a nan, kawai sai ka zo nan ka yi ƙasa inda aka sa send statement. Ga shi nan wani jan rubutu da aka sa send statement, kawai sai ka zo ka taɓa shi haka. Mu koma Gmail ɗinmu kamar haka, mu buɗe shi haka. Idan muka buɗe shi haka, sai mu zo mu danna, ga shi nan sun sako mana shi, in kuna gani, GT Bank Statement Account. Sai mu zo kawai mu buɗe shi haka. Idan muka buɗe shi haka, sai mu ɗan ja sama kaɗan. Idan muka ja sama kaɗan, ga shi nan rubutun a PDF. Ga PDF nan, sai mu zo mu taɓa wannan kibiya da ta yi ƙasa. Ga kibiyar nan ta yi ƙasa, sai mu zo mu taɓa ta haka. To yanzu zai ɗora mana ainihin saƙon a nan. To ga shi nan ma ya turo mana saƙon. Ga shi nan ya ce downloading complete, sai mu zo mu taɓa shi kamar haka. To wannan fa shine statement account ɗina gaba ɗaya na GT Bank tun daga ranar 1 da watan Mayu har zuwa yau 5 ga watan Julai. Iya abin da na yi a cikin wannan account ɗin kenan. Kun gan shi, ga shi nan. Bari in ƙara muku zooming ku ga yanda yake. Kun ga yanda yake? Ga shi nan statement account. Ga shi nan statement account, ga account number na nan, ga komai da komai nan. Ga kuma abubuwan da na yi. 1 da watan Mayu, ga shi nan. Sannan 2 da watan Mayu, ga shi nan, na tura naira 566, 566. Sannan kuma nan ma 2 da watan Mayu a ranar kenan, a ranar kenan shi kuwa na tura ₦100, na tura ₦100 zuwa Zenith Bank. Shi ko wannan 3 da watan Mayu, shi ma dai ga shi nan, shi kuma ₦300, ga ta kuna gani, ₦300. Shi kuma Muddansur ne ya turo mini wannan, turo ta ne aka yi, Muddansur ne ya turo min. To ga shi nan dai naira 1,700. Nan ma 1,700, 5 da watan Mayu. Nan kuma shi kuma bari mu ga wane ne ya turo min. Shi kuma daga Moniepoint ne aka turo min wannan 1,700. To wannan dai a taƙaice shine statement account ɗinku gaba ɗaya. Idan kuka duba, ba ka da matsala wajen cewar kuɗi ya shigo ko bai shigo ba, ko kuma an turo ma kuɗi can sun caje shi, kai kuma bai shigo wayarka ba. Mutum ya dame ka ya ce ya turo, kai kuma baka gani ba. To idan ka bi wannan hanya da na kawo muku yanzu, idan har ya shigo account ɗinka, kar gaban ka ya faɗi, kar ka samu fargaba, kawai za ka gan shi a wannan waje. Idan kuma baka gan shi ba a wannan waje, to ina tabbatar maka shi wancan ya koma ya je ya duba cikin bankinsa, su bincika masa bankinsa, su bincika masa account ɗinsa, kuɗi baya cikin account ɗinka gaskiya. To amfanin statement account kenan. Matuƙar kai ma ka tura, za ka ga ta inda ya fita a cikin statement account ɗinka. Idan kuma bai fita ba, baka gan shi a nan ba, to ina tabbatar maka za su yi reversing back to your account, za su dawo maka da shi zuwa account ɗinka tunda bai fita ba. To wannan shine ƙarshen bidiyon namu kenan na statement account na ainihin GT Bank. Ga shi nan dai yadda kuke gani, duk abin da na yi tsiya kwanakin nan daga 1 da watan Mayu, daga 1 da watan Mai zuwa ainihin 5 ga watan Julai. To ƙarshen bidiyon namu kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.